Mutum ya ko shine hasada za hasada, ya san gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci mai girma Dr. Ahmad Ali Sokoto tana yin duk abin da ya kamata don ta ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro. Amma kamar yadda muka sani cewa wannan musiba ce wadda Allah ya sauka mana, ina so ya ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Sokoto, musamman waɗanda suke siyasantar da matsala ta tsaro. Wannan matsalar gadon ta muka yi ko da muka zo ba mu muka kashe zomon ba, rataya aka bamu. Ai ga tarihin jihar Sokoto ba a taɓa yin gwamnatin da ta zuba maƙudan kuɗi ba ga harkar tsaro kamar gwamnatin mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Sunana Abdulmajid Sa'adu Gobir, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Sokoto akan faɗakarwa wayar da kan al'umma, watan gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. To alhamdulillah, mu kullum addu'a mu shine Allah ya gwaji mana inda ga lafiya. Ai Bola Ahmed Tinubu ma ya sake zai dawo da yadda Allah. Kamar yadda mai girma gwamna ya ayyana cewa a zaɓen da aka yi na 2027 za mu yi jayayya da jihar Lagos wurin Bola Ahmed Tinubu. La'akari da irin abubuwan da ya wanzan muna a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto. Alal misali, akwai capital project waɗanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ƙaddamar a cikin jihar Sokoto. Idan muka duba yanzu akwai ainihin project da dama waɗanda a wannan gwamnatin ta kawo. La'akari da in gwamnatin ta gabata wadda ta shekara 8 kuma ta ɗan arewa shekara 8, amma ina tabbatar ma ƙasa ga shekara 2 da wata 5 ɗin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ta gabata ba ta kawo mana su, musamman mu a wannan yankin namu na Sokoto. Yau da aka yi la'akari, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ƙirƙiro capital project waɗanda za su alfana da al'umma kuma har abadan abada. Don ga tarihin mu na Najeriya ba mu taɓa ganin titi ba mai kankare da rodo da cifus in ba lokacin Bola Ahmed Tinubu ba. Ya zo a Sokoto an ƙaddamar da tituna wanda minista shi wakilce shi na ayyuka David Umahi tun daga Illela har zuwa Badagidi. Wannan titin zai yanka ta Kebbi, ya bi ta Niger, ya bi ta Kwara har ya kai zuwa ainihin jihar Lagos. So ga wannan ba ƙaramin abun a zuwa ya ba ba ne. Sannan idan aka yi la'akari da irin shirarruwa waɗanda gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro da su, ma'ana interventions da kuma makamantansu under the New Hope Agenda, za a ga cewa alhamdulillah kwalliya na biyan kuɗin sabulu a ƙasa ga shekara 3 ko in ce wata 2, shekara 2 da wata 4. Wannan ya tabbatar mana cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake da kunnuwan sauraron al'umma, kuma ala kulli halin duk inda ka gaba a kai batu a ɗan jira lokaci da nan zuwa kuma za a kai, kuma da yardar Allah waɗannan ayyukan da yake ta an tayo ma arewa ba wa jihar Sokoto ba, arewa ɗin ma ka cokan kanta, insha Allah muna kyautata cewa fiye da wannan za a samu. Wata matsalar tsaro kullum ana faɗa kuma ba gare ni ba ne, amma ni zan ƙara nawa albarkacin baki saboda ni ɗan yankin gabas ne daga Sabon Birnin Local Government na fito, wanda yake ina ganin duk wani mai jin daɗin amana bara an wata ce ba wanda ya kai yankin gabas shan azabar banditry a tarihin jihar Sokoto. Alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa, mai girma shugaban ƙasa ya umarci babban ministan tsaro, ƙaramin minista Bello Matawallen Maradun, inda ya zo shugaban ƙasa ya umarce shi da kada shi bar Sokoto sai ai facilitating nasu. Mun san hanya, akwai hanya da tashi daga Marnona zuwa Gundumi, ta Gundumi kenan zuwa Isa, kuma ta haɗa ka da Shinkafi, ta haɗa ka da Zamfara. Wannan titin ko da tsohon gwamnati ta gabata ta ɗan arewa da muke tutiya, wallahi wannan titin ko biyo bai a riga an rufe shi. Amma zuwan wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta saka ga yanzu wannan titin ana jirga-jirga a kan shi. Sannan idan aka yi magana wannan, ba wani abu da jami'an tsaro suke buƙata wanda ba a ba su ba. Mu a matakin jiha duk abin da ya kamata mai girma gwamna shi don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan iftila'uka, mai girma gwamna ya yi. Kasancewa cewa tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamna suke ci mai tuwo a ƙwarya, yasa daga zuwan mu a ƙasa ga kwana 100 muka ɗauki motoci na zamani ƙirar Buffalo da Hilux sabbi dal muka ba su har guda 170 a ƙasa ga kwana 100 ɗin inception ɗinmu a office, ma'ana shigo mu akan gwamnati. Wannan kuma bai tsaya nan ba, ko last 2 weeks ko sati 2 da suka gabata mun zauna da jami'an tsaro a security meeting, sun kawo mana gibi na wasu abubuwan da suke buƙata don maye gurbin wannan ƙalubale ko challenge da ake fuskanta, wanda mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba da umarni aka ƙara musu mota guda 40.
Yanzu magana nake maka, muna da APC, muna da amota, muna da komai wanda an mallaka gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Dr. Ahmad Ali Sokoto, wanda yake kuma al'ummar da duka aka ba wa'annan sun ga tasiri wannan ayyukan. Haka kuma la'akari da cewa ba mu ke da jami'an tsaron sojoji ba, yasa mai girma gwamnati tare da takwarorin shi na Katsina da Zamfara da muka ga cewa ya kamata mu ƙirƙiro community guard waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin jiha don mu ga cewa sun ƙara ba da gudunmuwa ga jami'an tsaron sojoji da ganin cewa an daƙile wannan ɓannar, wanda yake alhamdulillahi an ga da muka horar da ainihin su community guard. Don jihar Sokoto ba gaba ɗaya ne ba, local government 23 ne suke fama da wannan annobar ba, local government 13 ne, inda muka zaƙulo mutum 2,500 muka horar da su, muka ba su Hilux sabbi dal kwara 40, kuma muka ba su babura guda 700 don ganin cewa su ma mu a mataki na jiha mun ba da tamu gudunmuwa don ganin cewa an daƙile wannan matsala ta ta'addanci a yankin gabas da jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Wannan ya ƙara tabbatar ba al'ummar jihar Sokoto cewa mai girma gwamna yana da takaici da alhini akan wannan ibtila'uka. A cikin rangadukan da muka kai na local government guda 10 suka fi ta'azzara da wannan, mun je da ainihin incentiment, ma'ana wani ɗan tallafi wanda zai sa ya kama al'umma, saboda wanda kukan bai kwashi ba a shi ci da kare, to haka sai da a ce wa iyazu billahi. A haka mai girma gwamna ya ba da naira miliyan 2 ga duk wanda ya rasa rayuwa ta kuma duk wanda ya shahada, dan muna tabbacin cewa sun shahada da an kashe su ba bisa garra ba. Mun ba da miliyan 2 da buhun shinkafa guda 5, wanda suka samu jikita kuma mun ba su naira 250,000 da kuma buhun shinkafa guda 3. Amma duka in a nutshell, ina so in ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Sokoto, musamman waɗanda suke siyasantar da matsala ta tsaro. Wannan matsalar gadon ta muka yi ko da muka zo, ba mu muka kashe zomon ba, rataya aka ba mu. Ai ga tarihin jihar Sokoto ba a taɓa yin gwamnatin da ta zuba maƙudan kuɗi ba ga harkar tsaro kamar gwamnatin mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Na gaya maka, a ƙasa ga kwana 100, cikin kwana 100 muka sai motoci guda 170 muka raba mu jami'an tsaro. Ba nan muka tsaya ba, magana da ke maka yanzu muna da motoci waɗanda gwamnatin jiha ta ba su, waɗanda sun kai kimanin mota 200 da kusan 40 da wani abu, da aka cewa an magance wannan matsalar. Sannan duk abin da ya taso, kai hatta da wannan Air Force Base, sai da mai girma gwamna ya tashi ya je samu shugaban ƙasa da National Security Advisor da shi Christopher Musa cewa Defense Staff, aka zauna, mai girma gwamna ya gabatar da ƙorafukan shi na wannan jiha, inda nan take mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar cewa a zo a buɗe sansani na ainihin base ɗin sojojin sama a nan Sokoto Airport, wanda yake yanzu haka buga nake maka gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ita ce ta ɗau nauyin gina musu wannan base ɗin da ake yi a cikin airport, wanda jirage na nan ƙasa an aje don gudun ko ta kwana. So da haka a ce wai mai girma gwamna ko kuma gwamnatin jihar Sokoto ba ta da wani abu ko kuma ba ta da wani alhini akan wannan, wannan magana ce ta siyasa. Ai idan aka ji jawaban da mai girma gwamna ya yi lokacin da muka je wurin rangadin nan, mun yi tawassali ga Allah, mun san wannan abun musiba ce wadda Allah ya kawo, kuma da ƙinin cewa wallahi kulba da kulba jama'a ba da jama'a ba wannan abun zai zama tarihi. Da an yi waɗanda suka fi su, an yi su Mai Tatsine a Kano, an yi su Shekau, Shekau ya zama tarihi. Amma mu kamar da ake faɗa, Najeriya ɗaya ce amma kowa san gidan ubansa. Idan muna magana, muna magana ne akan mataki na wannan na jihar Sokoto da kuma Najeriya at large. Yau mutum ko shi a hasada ya hasada ya san cewa jami'an tsaro suna aiki. Mutum ya ko shi ne hasada ya hasada ya san gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci mai girma Dr. Ahmad Ali Sokoto tana yin duk abin da ya kamata don ta ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro. Amma kamar yadda muka sani cewa wannan musiba ce wadda Allah ya sauka mana. Allah muna tawassali gare ka, Allah duk wanda yake da hannu ko yake da masaniya ko ya sani ya ɓoye, muna roƙon Allah Ubangiji shi isa mana. Sannan abin da zan ƙara jan hankalin al'umma a nan shine wannan hidimai general market ce, kowa na cikin ta. Akwai gudunmuwar federal government, akwai na jiha, akwai na ƙananan hukumi, akwai kuma namu mu al'ummar da wannan musibar take shawa.
Menene gudunmuwar al'umma?
Gudunmuwar al'umma a nan shine su ne suke zaune a cikin waɗannan localities ɗin, a cikin waɗannan karkarorin. Su ne cikin su ake samun informant waɗanda Kashi 80 na wannan ta'addanci ya ta'allaka dai akan bayanan sirrin da wannan bandit ɗin suke samu daga informant. Wa ke sanin cewa an yi baƙo a cikin al'umma har a zo a kawo hormaki a ɗauke shi? Informant ne. Informant nan ba mutanenmu ba ne, ba tare muke da su ba. So da haka muna kira ga al'umma. Yanzu haka mai girma gwamna, zuwan da muka yi a Isa, za mu kai wannan ƙudurin a gaban majalisa. Za mu kai wannan ƙudurin a gaban majalisa, wanda za mu zartar da hukunci mai tsanani ga duk wanda an ka kama da kitse informant.
DW Hausa, Hausa, Hausa.